Kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Aisha Sakaba kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin wanda za mu faɗa muku sunan shi nan da ba da jimawa ba. Sabon shiri ne da muka kawo muku wanda na tabbata masu kallo za ku ji daɗin shi kuma za ku so abin da muka kawo muku. Shirin nan shiri ne da za mu kawo maudu'i, ni da abokiyar aikina. Za ta faɗi ra'ayinta da kuma dalilanta, ni ma zan faɗi nawa ra'ayin da dalilaina. Sannan kuma za mu shiga gari wurin al'umma, su ma mu ba su dama su faɗi nasu ra'ayin kuma su ba mu dalilin da ya sa suka faɗi haka. To kada in cika ku da surutu, bari in miƙa ma abokiyar aikina ta gabatar da kanta kafin mu tsunduma tsundum cikin shirin.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, kamar koyaushe, sunana Aisha Yunus, wanda muke gabatar muku da shirye-shiryen mu daga nan gidan Tilawa TV a koda yaushe. Ku biyo mu ma a yau don jin sabon shirin da muka kawo muku.
To a yau maudu'in mu akan kuɗi da ilimi, wanne ya fi mahimmanci a rayuwar mu na yanzu? To ni dai a ra'ayina da kuma dalilan da zan kawo, dalilaina kenan. Kuɗi ya fi ilimi mahimmanci a rayuwar mu. Ba wai na ce ilimi bai da mahimmanci ba, ilimi haske ne, kuɗi kuma fitila ce. To abokiyar aiki na dai kuma ta ce ilimi ya fi kuɗi, ita ma a ra'ayinta da kuma nata dalilan da za ta kawo muku. Fara ji daga bakinta tukunna.
Masu kallon mu da sauraron mu, ni dai na ɗauki ilimi, duk da yayin da ta ɗauki kuɗi, ni kuma na ɗauki ilimi. Sabida ilimi shine ginshiƙin rayuwa, ilimi shine mutum, ilimi shine komai rayuwa a duniyar nan. In mutum yana da kuɗi ba shi da ilimi, ai kuɗin ba sa tafiya, dole sai ya samu. Duk mutumin da yake da kuɗi ba shi da ilimi, dole sai ya samo wani mai ilimi ya tsaya mishi a kan harkokin shi na rayuwa, saboda shi ba shi da ilimi akan wani abu.
Na yarda da maganan ki da kika ce ilimi shine garkuwa, ginshiƙin ɗan adam, amma yanzu duniya ta koma ta hanyar kuɗi. Kuɗi shine ilimi ginshiƙin rayuwa, shi ma kanshi kuɗi gaskiya ginshiƙin rayuwa ne. In gaya miki gaskiya. Sabida ba za ka iya rayuwa da ilimi kawai ba, ba zai yiwu ba. Shi kanshi ilimin sai da kuɗi za ka neme shi. Tun daga ƙaramin makaranta har ka girma har ka yi su digiri su menene, in babu wannan kuɗin ba ma zai yiwu ka fara zancen ilimi ba. Kuɗi yana iya siya maka ilimi, kuma amma shi ilimi ba zai iya baka kuɗi ba. Ga su nan da yawa masu digiri biyu, uku suna shi kuɗi yana siyan ma mai ilimi, ba ma ilimin ba, da shi wanda yake da ilimin kuɗi yana siyan shi. Kin ce idan mutum bai da ilimi yana da kuɗi, dole sai ya nema wanda zai ɗora akan harkokinsa. Masu kuɗi da yawa ba su da ilimi, haka sai ya ɗauko mai ilimin akan harkokinsa saboda baya da ilimin yadda zai tafiyantar da su. To kin ga ko a nan kin kawo zancen cewa kuɗi na siyan ilimi. Kin ga ko nan ma kin ƙara kawo min wani dalili, wani point na kuɗi na siyan ilimi. Sabida takarda ba zai siya maka magani ba, ba zai siya maka abinci ba. Yanzu bari in baki misali, kaman ana taro ne a ce ko taron ɗaurin aure ko wani abu, sai mai ilimi ya shigo wurin wanda ya yi boko, ya yi karatu, yana da ilimi, ya zo wurin. Sai kuma wani hamshaƙin mai kuɗi shi ma ya shigo wurin. Yanda za a tashi a gaida mai kuɗin nan da ya shigo, gaisuwan ma da bambanci. Mai kuɗi na iya ya shigo a ce a'a ranka ya daɗe, wasu za su tashi, wasu za su mimmiƙa mai hannu, wasu kowa na ƙoƙarin dai a noticing ɗin shi. In kuma shi wannan mai ilimi ne, sai dai a ce a'a malam ka shigo, kuma shi ɗin ma ba kowa ba. Ko a nan kuɗi yana kawo girmamawa, yana kawo daraja, yana sa ka yi rayuwanka yanda kake so. Ko akwai abin da zaki faɗa mana?
Na ji dalilanki da kika ce wai na dalilan da kika kawo akan cewa kuɗi ya fi ilimi. Akan me zaki ce kuɗi ya fi ilimi? Shi fa ilimi, idan aka ce ilimi, idan baka da ilimi ba za a baka shugaban ƙasa ba. Idan baka da ilimi ba za ka, idan mutum ba shi da, ke wanda ba shi da ilimi ma daban yake. Ko kana da kuɗin, wallahi akwai stage ɗin da idan ka kai sai dai kawai a kalle ka saboda kuɗin naka dai da kai, saboda kuɗin da yanda kika faɗa.
Amma idan mutum yana da ilimi, ilimi fa duniya ne kawai. Idan aka ce ilimi al'umma, ilimi duniya ne ɓangaren islamiyya da boko. To idan Allah ya baka iko ka haɗa ma dukansu gaba ɗaya. Ga shugabannin ƙasarmu, ko ba su da kuɗi, suna da ilimi za a baka shugaban ƙasa, za a baka sanata, za a baka minista, sojojin ƙasarmu, ticocinmu. Ke ilimi ma fa shine fa kusan ginshiƙin rayuwa. Su kansu masu kuɗin idan suna dealing da masu ilimi, dole akwai stage ɗin da in aka kai wasu abin sai dai a ja su gefe saboda ba su da ilimi akan abubuwan. Shi yasa nace miki duk inda mai kuɗi ya kai mai kuɗi, idan dai ba shi da ilimi, to dole sai ya nemo mai ilimi ya saka a inda a harkar shi, in ba haka ba harkar shi ba ta taɓa tafiya daidai ba. Ai dan mai kuɗi ya ɗauko mai ilimi ya sa akan harkokin shi, ba shi ba ne yake nufin ya siya mai yawa ya siya ilimi. To ba siya ba ne, saboda shi ba shi da sani a ɓangaren ilimi ne shi yasa ya ɗauko. Kuma me amfanin kai kana da dukiya amma wani ne ke juya maka shi saboda baka da ilimi? Amma dai bari kada cika ki da surutu, mu je dai mu ji ta bakin al'umma.
Sunana Abdulaziz Abubakar. Ilimi. Dalili shine idan kana da ilimi, babu yadda za ka aikata wani abu wanda ba daidai ba ne. Shi kuma rashin ilimi zai iya sa ka aikata abin da ba shi ba ne.
Sunana Musa Ibrahim. Ya ilimi ya fi muhimmanci. Saboda rayuwar idan ka je kalla su kuɗi babu abin da za su tsinana ma. Amma kuma shi ilimin idan ka zauna ko cikin zaman gurin abokananka ko yawo na rayuwa cikin duniya inda za a je a kira ka nan ma, kin ga shi ma ilimi yana da amfani.
Sunana Zulaihat Musa. Kuɗi gaskiya. Eh to ai in kina da kuɗi, kuɗi zai iya siya miki komai. In ba ki da kuɗi ba ma a gane ke taɓa zuwa makaranta. Dan za ki iya magana ma a ce wannan da ta je makaranta ba za ta faɗi wannan maganan ba. Saboda kina da kuɗi. To so kuɗi rayuwa ne, shi kanshi rayuwar ma sai da aka haɗa da kuɗi sannan ya tsaya.
Ina kafin lawa. Ilimi ya fi muhimmanci saboda ilimi shine ginshiƙin rayuwa. Komai bai sai da ilimi.
Sunana Abdulbaki. A yanzu a rayuwa ilimi ya fi muhimmanci. Da ilimi ake rayuwa. Duk kuɗin mutum da ba shi da ilimi yakan zai iya rasa wannan kuɗaɗen, saboda da ilimi ake harkar rayuwa. Ko wanda yake da kuɗi, idan ba shi da ilimi, wannan kuɗin ba zai ci gajiyar shi yadda ya kamata ya ci gajiyar wannan kuɗin ba. Kuɗin zai zama mishi matsala. Wani lokacin za a iya cutar shi saboda rashin ilimin yadda zai sarrafa kuɗin, kuɗin nan su ci gaba da haɓaka. So ilimi da shi ake rayuwa, dole sai da ilimi ake rayuwa ingantacciya.
Sunana Usman Buhari. Gaskiya ilimin da ya fi kuɗi. Eh, ilimi, saboda da ilimi you can able to like za ki sama hanyar da za ki iya samun kuɗin. Amma a ce ba ilimin, jahilci ya yawa, kuɗin ma yanda za ka samu kai amfani da shi. Kin gane? Ba yanda za ka iya utilizing ɗin ma har ka samu ƙofar samun kuɗin. To mi kenan fa, amma fa ilimin ya fi kuɗin gaskiya. Saboda ilimin za ka samu kuɗi.
Ah, Sadiq Paper. If you are rich, kuɗi, ni to me fa, ni my own perspective, kuɗi. Bari in baki misali, Dangote. Ai Dangote bai wani karatu ba sai daga baya. Ga Rarara. Kin gane, ki fita mana, ga Rarara. Rarara yayi karatu? Bai karatu ba, amma is a fucking millionaire. Kai, is not a millionaire, is a billionaire. Ki duba motar da ya siya recently. Kin gane? So ni ba to me, kin gane, ni paper, I preferred money.
Kamar yadda kika ba da bayani kika ce kasuwanci menene, kin ga shi fa mutum idan baka da ilimi ba za ma ka kawo wannan matsayin ma da muke ciki ba. Ke idan baka da ilimi akwai stage ɗin da da yawa ba za ka taka su ba. Do dai kuɗi shi ma, eh, kuɗi wani abu ne a rayuwar mutum, amma da bambanci da za a ce kwata-kwata baka da ilimi kawai kuɗi kake da shi, sannan kuma da za a ce kai mai ilimi ne baka da kuɗi. Akwai bambanci bambance da yawa. Kin ga idan mutum bashi da ilimi ba zai zama farfesa. Idan mutum bashi da ilimi ba zai iya zama a wannan kujerar ba. Idan kana da kuɗi baka da ilimi ba za ka iya zama a wannan kujerar da muke zaune ba. Idan kana da kuɗi baka da ilimi ba za ka iya koyar da yara ba. Idan kana da kuɗi baka da ilimi akwai Wajaje da yawa a rayuwar nan da ba za ka shiga ba. Akwai inda ka ke akwai idan kana da ilimi, kamar yadda wata baiwa Allah ta faɗa. Ana ganin ka, the more aka ganki an san yes, wannan class babe ce. Classic babe ne suke cewa ko menene, class babe ce, an san eh, wannan ilimi ya zauna. Akwai kuma wanda ke idan ma mutum, akwai fa wa'inda idan kika ga idan suna da kuɗi, kawai dai kuɗin ne, amma dai da kin gansu kin san eh, kawai kuɗin ne, ba ilimin a tattare da su. Akwai kuma wanda da kin gansu kin san eh, wa'innan ko ba su da kuɗi, kawai akwai kina ganin su kawai kin san eh, wa'innan ilimi ya zauna musu. To kin ga ko ilimi yana da mahimmanci a cikin rayuwar mu ta yau da kullum. Shi yasa ma na ɗauki ilimin, sabida ilimi yana da matuƙar alfanu. Shawarar da zan ba, ko kuma in ce kiran ma dai da zan yi dai, maza da mata, mu tashi mu nema ilimi, sabida ilimi yana da matuƙar alfanu a rayuwar mutum. Sannan ilimi shine ginshiƙin rayuwa, ilimi shine duniyar mutum gaba ɗaya.
Kika ce in baka da ilimi akwai inda ba za ka zauna ba, akwai inda ba za ka je ba. My sister, kin ce ba wanda in kana da kuɗi ba za ka koyar ba. Shi fa kuɗin nan ya doke komai ne. Koyarwan za ka ɗauka wanda za su koyar da kai. Idan kana da ilimi baka da kuɗi, za ka ɗauka masu koyarwa, za ka ɗauka ma shi fa kuɗi sauƙaƙa ma ɗan adam rayuwa yake a komai, a komai, ba sai ka yi da kanka ba. Sannan ilimi daban, wayewa daban. Da kika ce kamar in mutum ya taho yana da ilimi bai da kuɗi, za a ce wannan classic babe ce, da kuma wanda zai taho yana da kuɗi amma bai da ilimi. Ilimi daban, wayewa daban. Akwai masu kuɗi da yawa da suna da mugun wayo, ba za ki taɓa cewa ba su taɓa shiga class ba. Akwai su da yawa wanda ƙila ba za ta iya miki ko ba zai iya miki rubutu ko kalma ɗaya ba, ko ya miki turanci. No, akwai masu ilimi, masu kuɗi da yawa ma da sun iya turanci, yes, fluently, turancin da ba ma kowa iya irin shi ba, ko da a ce ba za su iya rubuta miki ba, sabida kuɗin su ya sa sun yi mu'amala da mutane daban-daban, sun je wurare daban-daban, sun san rayuwa. To ilimi da wayewa wannan abu ne daban. To masu kallon mu, na ga lokaci na ta harara na, yana ta ɗaga min gira. Kada mu cika ku da surutu. Sauran ra'ayin za mu ji shi a comment section. Kowa mu ji nashi ra'ayinsa da dalilansa. Kar ku manta har da dalili. Duka duka anan na kawo ƙarshen wannan maudu'i namu na yau. Ilimi haske ne, amma kuma kuɗi wuta ce da take haskaka wannan hasken. Duka duka nan anan na kawo ƙarshen maudu'inmu na yau. Godiya ta musamman ga shugaban gidan talabijin ɗin nan, Sheikh Shu'aibu Ibrahim Akarami, da producer mu Nafi'u Suleiman, da editan mu duka Junior, sai jami'in da ke sada ni tare da ku, Oga Usaini Ismail. Ni Aisha Sakaba tare da abokiyar aiki na Aisha Yunus muke ce muku ku kasance da mu a wani shirin.